أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، الحمد لله. Yau insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na al'azkar na al'imam Nawawi, wanda muka saba gabatarwa dukkanin daren Juma'a. Kasancewar jiya uzuri ya tada mu, wanda ba mu samu mun gabatar a cikin masallaci kamar yadda muka saba ba. To yau insha Allah 20 ga watan Mai 2023 za mu ci gaba da gabatar da wannan karatu. Yau shine karatunmu na sati na bakwai bayan dogon lokaci da aka samu na watan Ramadan. Yau insha Allah za mu ɗaura akan yadda muka tsaya. Kamar kullum muna ƙara faɗin muhimmancin wannan littafi da abin da ke cikinsa da abin da ke karantarwa na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama na gaskiya da addu'o'i wanda suke ingantattu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wato Muhiddin Abi Zakariya Yahya ibn Sharfuddin An-Nawawi ya tattaro su domin mutum ya zamto yana cike da azkar, zikirai ma'afura daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To alal haƙiƙa yau za mu tashi babi mai muhimmanci, shine babin nan koko fasali wanda ya yi game da littafin. Hadisan zaka ji ana kawo hadisi ba tare da an kawo isnadi ba, hadisai ne mahzufatul asanid, isnadan su duka an shafe isnadi. To amma me dalili? Al-Imam an-Nawawi, kasancewar shi ilimin hadisi ba ilimi ba ne mai arha. Ilimin hadisi ilimi ne wanda yake buƙatar amana. Ilimin hadisi ilimi ne wanda yake buƙatar sanadi. Shi yasa suke ce laula isnadu laqala man sha'a ma sha'a, ba dan isnadi ba da kowa ya faɗi abin da ya ga dama akan abin da yake so. To amma da ke magana ne wanda za a ciro shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne ya zamto wannan maganan yana da madogara ingantacce daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan babi ya buɗe shi saboda musamman ne madogaran littafin. Madogaransa shine annahu qad sannafa fi amal al-yawmi wal layla jama'atu min al-a'imma kutuban nafisa. Yace ku sani malamai daga ayimma wanda suke masana hadisi, a nan an ce ayimma masana hadisi, sun rubuta littattafai daban-daban daban-daban wanda suka yi bayani fi amalil yawmi wal laila, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafificin halitta, da yake da safe da abin da yake da daddare da abin da yake cikin yini. Duka malamai sai da suka bi suka tattare shimuliya na rayuwar manzon Allah, saboda Allah subhanahu wataala yana gaya mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. To wannan abun malamai sun yi littattafai da yawa. Rawaw fiha ma zakaruhu bi asanidihim al-muttasila. Al-Imam an-Nawawi ya ce malamai sun rawaito daga cikin duk abin da suka kawo da isnadi muttasili zuwa ga manzon Allah. Duk malamin da zai ji hadisi zai ce wane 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 har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To daga cikin su sun kawo hanyoyi daban-daban. Yace wa min ahsaniha amalul yawmi wal laila, daga cikin littafi mafi kyau da ya taro sunnonin manzon Allah na zikiri, zikirin safe, zikirin dare, zikirin yamma, yayin saka riga, yayin da mutum ya shiga cikin kunci, yayin da bala'i ya zo ya samu mutum, yayin kaza, yayin kaza, malamai sun rawaito daban-daban. To amma mafi ingancin littafi mafi kyau, in ji al-Imam Nawawi, ya ce akwai littafin nan wanda aka rubuta Amalul Yawmi wal Laila na ma'abocin littafin Abubakar Ahmad ibn Muhammad ibn Ishaq as-Sunni. Sannan kuma akwai Amalul Yawmi wal Laila na al-Imam Abi Abdurrahman an-Nasa'i, wanda kuma wa'innan littattafan Imam Nawawi ya ce ni ma ina da isnadin su muttasili daga kaina har zuwa kan malamina. Wani isnadi ne bayar? Sai ya ba da isnadin nan: wa qad sami'tu ana jami'a kitab Ibn Sunni ala shaykhina al-Imam al-Hafiz Abi al-Baqa. Duk littattafan da Ibn Sunni ya rubuta, al-Imam an-Nawawi ya ce ni na ji sa gabaki ɗaya daga bakin malamina, wanda shi kuma shine al-Imam al-Hafiz Abi al-Baqa Khalid ibn Yusuf ibn Sa'ad ibn al-Hasan radiyallahu anhu. Shi kuma ya ce akhbarana al-Imam al-Allama Abu al-Yaman, shi kuma yaji daga Abu al-Yaman, shine Zaid ibn al-Hasan ibn Zaid ibn al-Hasan al-Kindi. Shi kuma ya ce akhbarana Sheikh al-Imam Abu al-Hasan Sa'ad al-Khair ibn Muhammad ibn Sahal al-Ansari. Shi kuma akhbarana Sheikh Imam Abu Muhammad Abdurrahman ibn Ahmad ibn al-Hasan ad-Duni. Shi kuma akhbarana al-Qadi Abu Nasr Ahmad ibn al-Husayn ibn Muhammad al-Kassar ad-Dainuri. Shi kuma akhbarana Sheikh Abubakar Ahmad ibn Muhammad ibn Ishaq as-Sunni.
Wannan shine isnadin sa na littafin nan na Amal Yawmi wal Laila. Amma al-Imam an-Nawawi yayi ishara ga wani abu ɗaya, yace dalilin da yasa na kawo muku wannan isnadin abu ɗaya ne, shine zan yi ta kawo muku ne mahzufatul isnadi. Dukkanin hadisan da zan kawo zan shafe isnadi, kawai zan kawo ne. Amma mafi dogaro na da yawa shine na dogara ne da littafin Amalul Yawmi wal Laila na Ibn Sunni. Amma wannan dogaran da na yin ba na dogara bane dan iya ruwayoyinsu. Yace a al-Imam an-Nawawi yake cewa ni na faɗi wannan isnadin ne domin amana na ilimi da kuma amana na ruwaya na ilimin hadisi. Amma dukkanin littattafan da kuka sani, dukkanin hadisan da kuka sani, Imam Nawawi yace babu hadisin da wanda zan kawo ba ni da ruwaya tun daga kaina har zuwa kan manzon Allah. Yace kowanne yana da shi, sallallahu alaihi wa sallama. Lallai wannan yana daga cikin amfanin abin shine yawaita yin wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama salati. Shi yasa wato fannin ilimin hadisi ya samu wannan darajar. Daga an ce manzon Allah, to ana son mutum ya yawaita yin salati sallallahu alaihi wasallam. To Imam Nawawi radiyallahu anhu yake cewa dukkanin wa'innan wanda na faɗa da wannan isnadin da na kawo na Ibn Sunni na Amal Yawmi wal Laila, da wanda na kawo na Nasa'i na Amal Yawmi wal Laila, yace dukan su ina da isnadi ni kaina mukhassasa muttasila zuwa ga Annabi, ba zuwa ga littafi ko zuwa ga wani malami mutum ɗaya ba. A'a, kowane hadisin da zan kawo ina da shi, domin wa ma adraka man huwa al-Imam an-Nawawi. To yana faɗin cewa da ya kawo wannan, Imam an-Nawawi yake cewa littattafan kuma abin da yasa ya dogara da su, zai kawo hadisai ingantattu, wasu ruwayoyin ba su Amal Yawmi wal Laila, yace suna nan a cikin Bukhari, wasu suna nan a cikin Muslim. Yace to dukkan wanda suke cikin Bukhari da wanda suke cikin Muslim ɗin, dukkaninsu wa'innan hadisan yana da isnadin su, amma ba su ne abin da yake so ya dogara ba. Dalili zai kawo na Amal Yawmi wal Laila, shi yasa ya fara kawo wannan isnadin. To wa'inda suke cikin Bukhari da Muslim ɗin dukkaninsu zai kawo su, wanda kuma suna daga cikin usulu na musulunci, kaman Bukhari da Muslim da Sunan Abi Dawud da Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i, duka wa'innan zai kawo hadisan da ke cikin wa'innan littattafan. Wa min dhalika ma huwa min kutubil masanid, a cikin sa akwai hadisan da zan kawo na Musnad al-Imam Ahmad, Musnad na wane, dukkanin masanid, yace duka wa'innan zan kawo. Wasu sunan zai kawo, sunan kaza, sunan kaza, duka zai kawo. Wal Muwatta, ka Muwatta al-Imam Malik, zai kawo hadisan da ke cikin Muwatta na Imam Malik da Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal da Musnad na Abi Awana da Sunan na Ibn Majah da al-Imam ad-Daraqutni, al-Imam al-Baihaqi da wasunsu, duka suna nan littattafan da aka kawo abin da ke cikin su. Saka wannan an mana bayani ne, zai rawaito su da isnadi muttasila. To anan shin kasancewar al-Imam an-Nawawi zai karantar da mu da abin da ya shafi hadisan manzon Allah da littattafan da ya kawo, wannan zai ba da cewa al-Imam an-Nawawi ya takaita kawai iyakan hadisai wanda suke ingantattu, ko zai karo mana da wasu? Al-Imam an-Nawawi ya ce a ba duk hadisi bane da zamu rawaito a fannin sunnar manzon Allah na ayyukan Annabi wanda zai da daddare ko wanda zai da rana, ko kuma abin da Annabi sallallahu alaihi zai kira zuwa ga Allah madaukakin sarki na ibada, ya zamto ruwayanta ingantacciya ce. Dalili ko shine yace da yawa akwai abubuwa wanda suna nan ba ingantattu bane, kuma za mu iya kawo a cikin wannan littafin, musamman na sunan na al-Imam Abi Dawud, ya fi ya rawaitowa daga cikinsa. Wa alam anna sunan Abi Dawud min aksar ma anqulu minhu. Ku sani cewa sunan na al-Imam Abi Dawud ya daga cikin mafi yawan abin da Imam An-Nawawi yace zan ciro. Wa kan rawaina anhu annahu qala zakartu fi kitabi as-sahih wa ma yushbihu wa yuqaribuhu. Imam Abi Dawud kuma da kansa shi ma yana faɗi, yace a cikin littafinsa Sahih Abi Dawud ya faɗo hadisi da wasu littattafansa ma, wa ma kana fihi da'fun shadidun bayyantuhu. Amma duk hadisi wanda yake mai rauni ne, Imam Nawawi yace ina bayyanar da shi. Wa ma lam azkur fihi shay'an fa huwa salihun. Amma duk hadisin da kuka ji na rawaito shi, na yi shiru ban ce komai akan sa ba, yace wannan hadisi ne mai kyau, inji al-Imam Nawawi radiyallahu anhu. Wa ba'daha asahhu min ba'din. Amma shashin hadisi yafi wani hadisin. Wani hadisin ban yi bayanin sa ba amma yana da kyau. Wani hadisin na yi bayanin sa kuma wannan hadisin hadisi ne mai kyau, wallahu a'lam. To wannan magana al-Imam an-Nawawi kenan, a cikin sa akwai fa'ida mai girman gaske. Saka to a babi na abin da ya shafi hadisai da suke magana akan ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lallai abu ne wanda yake mai kyau mutum ya kula da cewa ba dole bane kowane hadisi sai an ce ingantacce ne, sahihi ne zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zamto mutum zai aiki da shi idan ya shafi abin da ya shafi addu'a da abin da ya shafi fada'il na Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko fada'il na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To bayan nan akwai abin da ya shafi istighfari, wanda shine ƙarshen babi a cikin wannan littafin. Za mu zo da istighfarori Wanda idan mutum yana cikin zunubi, Allah ya nannaɗe shi da zunubai, ya zai ya tuba zuwa ga Allah, ya zamto tuba ne wacce take karɓaɓɓiyar tuba? Idan kuma mutum yana cikin damuwa na kunci, ya zai wani istighfari manzon Allah ya bayar, wanda idan kana yi wannan istighfarin zai warware maka dukkanin halin da kake ciki? Wanda idan kana yi wannan istighfarin zai warware maka dukkanin hali wanda kake ciki. Idan kana cikin kunci ne ya baka wato buɗi, in kana cikin buɗi ne kuma ya baka nutsuwa a cikin abin da Allah subhanahu wataala ya baka. To anan babin da zamu ci gaba shine babin da zai mana magana akan zikiri wanda yake ghairu muqayyad. Zikirin da mutum zaka yi zikiri, akwai zikiri muqayyadi, akwai zikiri ghairu muqayyad. Zikiri muqayyadi shine zikirin da mutum zai yi wanda ba a buƙatan ka yi shi a kowane lokaci sai iya lokaci kaza. Wannan kuma akwai zikiri wanda kuma za ka yi shi a ko'ina, za ka yi shi kowane lokaci za ka yi shi. To daga cikinsu akwai abubuwan da yawa mutane suke khalaɗi. Wani idan an ce zikiri, shi zatonsa shine ko yaushe idan in ka ce subhanallah ko ka ce la ilaha illallah, zai ce me yasa ka yi, ai a ka'ida sai ya zikiri kaza. To akwai zikiri wanda yake ghairu muqayyad ne, shi ba shi da lokaci, ko yaushe za ka yi. Akwai zikirin da kuma muqayyad ne, shi na da lokaci, ba koyaushe bane ake so ka yi shi. To anan ya buɗe mana da zikiri wanda yake ghairu muqayyad, yake cewa wala zikrullahi akbar. Allah ya faɗa mana cikin suratul Ankabut, lallai zikirin Allah ya fi kowane zikiri girma. A koyaushe faɗin sunan Allah shine mafi girma abin da ya kamata mutum ya yi. A wani aya Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, ku ambaci sunana ni ma zan ambace ku. Ma'ana anan duka Allah bai ce sai lokaci kaza ba. A wani aya Allah yana cewa falaula annahu kana minal musabbihin, lalle wannan annabi Yunus ba dan ya kasance cikin masu yin tasbihi ba, lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athun, da ya zauna a cikin cikin kifi har zuwa ranan da za a tashe shi, shine ranan tashin alkiyama, zai zamto ya zama an masa kabari a cikin ta. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Tasbihi yana daga cikin abin da ke fitar da mutum daga cikin dukkanin kunci, yana cikin abin da ke fitar da mutum daga cikin dukkanin damuwa. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, la yaftarun. Ubangiji ke cewa a cikin suratul Anbiya, wannan mala'iku din suna yin tasbihi dare, suna yin tasbihi da rana, ba sa ragewa, kullun yin tasbihi suke yi. To wannan yasa al-Imam an-Nawawi ya buɗe mana da wa'annan ayoyi wanda suna nuna cewa akwai ibadu ba su da lokacin da iya lokaci kaza ne zaka yi, suna da lokuta daban-daban daban-daban, zaka yi shi da daddare, zaka yi da rana, zaka yi da yamma, ko yaushe ya halatta ka yi. Amma akwai ibada na zikiri wanda shi ba koyaushe bane zaka yi, yana da iya lokaci kaza da kaza ne zaka yi. To wayannan ibadun daga cikin su wanda shi bayi da iya lokaci, gashi nan zai ba mu ruwaya ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan ruwayar, al-Imam Muslim shi ma ya rawaici wannan ruwaya, sannan kuma daga Sayyidina Abi Huraira radiyallahu anhu. Al-Imam Abu Huraira sunansa na hakika shine wato Abdurrahman ibn Sakhar, kamar yadda yake mafi ingancin ruwaya. A karatunmu na Bulugul Maram mun yi bayanin cewa sunan Abu Huraira a wajen malaman hadisi ko a wajen malamai na tarihi ya kai suna kusan 30. Wasu su ce kaza, wasu ce kaza, wasu ce kaza. To amma suna mafi inganci shine cewa sunan al-Imam Abu Huraira shine Abdurrahman ibn Sakhar, wato sunansa kenan mafi inganci. To amma kuma Abu Huraira wannan suna ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai lakabi da ita, kasancewar mutum ne mai yawan zama da kuliya, yana rayuwa da ita, yana laddafa mata, manzon Allah sai ya masa wannan lakabi da cewa Abu Huraira. Wasu kuma sun fawo da wani bayani wanda yake ba wannan ba, Allah ya taimake mu. Al-Imam Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaita hadisi wanda Bukhari ya rawaita hadisin, Muslim ma ya rawaita hadisin nan. Kuma shi Imam Abu Huraira idan mun tuna cewa ya fi yawan hadisai a cikin sahabbai, a sahabbai babu wanda ya fi Abu Huraira yawan hadisi wanda aka rawaito, duk da akwai wanda sun karɓi hadisi an ce suna da hadisi da yawa, to amma babu wanda ya kai Abu Huraira yawan hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi wanda Allah ya tsira da aminci yana cewa a ruwayan Abu Huraira, kalimatani khafifatani alal lisan, kalmomi guda biyu wanda suna da sauƙi akan harshe, thaqilatani fil mizan, lalle kuma thaqilatani masu nauyi ne, fil mizani a cikin awu na mizani, idan kai Allah zai baka lada masu nauyi, habibatani ila Rahman, sannan kuma abin soyuwa ne ga Allah subhanahu wata'ala, idan kana faɗi Ubangiji ya soka. Suna da nauyi akan harshe, sannan kuma suna da nauyi akan mizani, suna da sauƙi akan harshe, kuma Allah subhanahu wataala yana son su. Khafifatani alal lisani, thaqilatani fil mizani, sannan habibatani ila Rahman, suna sa mutum ya zama Allah yana son sa. Wasu kalmomi ne wa'innan guda biyu wa'inda Allah yake faɗin su a cikin hadisin manzo Allah? Manzo Allah ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wannan zikirin, idan mutum ya yawaita yin wannan zikiri, zai zamto Allah subhanahu wataala zai soka. Bayan Allah zai soka, zikirin yana da sauƙi akan harshe, sannan kuma yana sa ladan mutum yayi tari, yayi nauyi, ya zama ran kiyama kana da lada mai tarin gaske. Wa'innan kalmomin su ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wannan hadisi ingantacce ne, al-Imam al-Bukhari ya rawaita, al-Imam Muslim ya rawaita daga sahabin Annabi sallallahu Abu Huraira. Idan mutum yana son Allah ya so shi, sannan kuma yana son ladansa yayi nauyi a ranar tashin alkiyama, sannan kuma yana son wato ya ɗauki aiki mara nauyi amma ga tarin lada, to yana yawan faɗin cewa subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Fassaran wannan abin shine tsarki ya tabbata ga Allah da godiyan Allah, sannan kuma tsarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda yake shine mafi girma. Subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ga Ubangiji madaukakin sarki ya tabbata, sannan kuma godiya na Ubangiji ne. Sannan kuma subhanallahi alazim, tsarki ya tabbata ga Allah wanda shine mafi buwaya a dukkanin komai. Allah ya taimake mu. Ruwaya na gaba shine ruwaya wanda al-Imam Muslim ya kadaita da wannan ruwaya, wanda shi kuma daga Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Mun san waye Abu Dharr al-Ghifari, shine sufi daga cikin sahabban Annabi, wanda ana faɗin az-Zahid al-Kabir, wanda in ana maganan zuhud da gudun duniya, to Abu Dharr al-Ghifari yana cikin ramzi a cikin sahabban manzon Allah, wanda ake kwatanta shi da gudun duniya, ake kwatanta shi da ƙaunar manzon Allah sallama, ake kwatanta shi da ɗabi'u na haƙuri da ɗabi'u na kima da yakana da makamantansu. To Imam Muslim ya rawaita hadisi yana cewa qala li Rasulullah, manzo Allah sallama ya gaya mini, ala ukhbiruka bi ahabbil kalam ila Allah ta'ala, ba zan baka labarin abin da Allah ya fi so a cikin zance ba? Menene Allah ya fi so, inji manzo Allah sallama. Annabi ya ce inna habbal kalam ila Allah, mafi soyuwan magana zuwa ga Allah madaukakin sarki shine subhanallahi wa bihamdihi. Ka ce subhanallahi wa bihamdihi shine mafi soyuwar magana zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa fi riwayatin, a wani riwaya kuma, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul kalami afdal ya Rasulullahi, wani magana ne yafi kyau, wani magana ne yafi daɗi, wani magana ne yafi daraja? Qala, annabi ya ce mastafa Allahu li mala'ikatihi aw li ibadihi, kalman da Allah da kansa shi ya zaɓa wa mala'ikunsa, kuma wannan kalmar Allah shi ya zaɓe ta wa bayinsa na gari. Wace kalma ne? Sai Allah ya ce, manzo Allah sallallahu sai ya ce, manzo Allah sallallahu sai ya ce subhanallahi wa bihamdihi. Faɗin manzon Allah sallallahu da ya ce subhanallahi wa bihamdihi, afwan, subhanallahi wa bihamdihi ita ce kalma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa wa mala'iku, kuma ita ce kalma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa wa bayinsa na gari. Ashe idan kana so ka zama ɗaya daga cikin bayin Allah na gari, ka zamto mai yawan subhanallahi wa bihamdihi, ka zamto mai yawan faɗin subhanallahi alazim. Wannan abu ne wanda yake mai darajar gaske. Ruwaya na gaba shi ma Imam Muslim ne rawaita daga sahabin nan Samuratu ibn Jundub. Shi kuma Samuratu ibn Jundub shi ɗin nan ya daga cikin sahabbai na manzon Allah wanda suke da yawan rawaito sufofin Annabi sallallahu alaihi masu daraja. Samura ibn Jundub shine wanda muka sani marwayacin hadisi ɗin nan wanda yake bayanin kyan fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in an haɗo da rana da wata ya ce bai kai kyan fuskar Annabi Muhammadu ba. To wannan Samuratu ibn Jundub, to shi ma ya rawaita hadisi a wannan babi game da zikirin da bashi da lokaci, ko da yaushe mutum zai iya yi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ahabbul kalami ila Allah ta'ala arba'un, mafi soyuwan magana a wajen Allah guda huɗu ne. Na farko shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Idan kana son ka faɗi magana mafi kyau zuwa ga Allah, wanda ranar kiyama baka da laifi, baka da zunubi, kamar yadda zaka ga mutum yana ta faɗin abin da in aka rubuta masa shi ran kiyama bai sanya zai ya kuɓuta ba. To idan kana son ka faɗi kalma wanda zaka zamto baka da laifi, baka da zunubi, shine ka ce subhanallah. Idan ka faɗi subhanallah, ka ce walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. A ƙarshen hadisi manzo Allah ya ce La yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Dukkan in kaga dama ka ce walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, dukkan kaga dama ka jirkita, in ka dama ka jero su kamar yadda manzo Allah ya jera, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. To wannan in ka faɗa yadda annabi ya jera kenan. In kaga dama kuma manzo Allah ya ce ka jirkita, ka ɗauko na farko ka kai shi ƙarshe, ko na ƙarshe ka kai shi farko, duka wannan manzo Allah ya ce ba zai cutar da kai ba, kowanne kai daidai kai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa rawaina fi sahih Muslim, mun rawaito hadisin sahih Muslim, in ji al-Imam an-Nawawi, daga Abi Malik al-Ash'ari, wanda shi kuma ya rawaito hadisi, Allah kara masa yadda, yana cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce at-tuhuru shatrul iman, tsarki na daga cikin tsagi na imani. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, godiya ga Allah madauki sarki yana cika sikeli. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani, idan faɗin yawan subhanallahi da faɗin yawan walhamdulillahi suna cika sikeli, ko kuma suna cika, au tamla'u ma baina samawati wal ardi, ko kuma suna cika, wato suna ƙara cika abin da ke tsakanin samai da ƙasai, sama da ƙasai. Idan ka ce subhanallahi walhamdulillahi walhamdulillahi subhanallah, wa'innan kalmomi guda biyu, inji manzo Allah ya ce tamla'ul mizan, su kadai sun isa cika maka mizani ran kiyama, a tashe ka da tarin kambin lada wanda zaka shiga aljanna da shi. A wani ruwayan kuma manzo Allah ya ce, ko kuma mai ruwayan yayin shakkun cewa au tamla'u ma baina samawati wal ardi, wannan kalman su kadai da su cika abin da ke tsakanin sammai da kasai, mutum zai samu lada mai yawa. Hadisin da za mu rufe da shi na ƙarshe shine hadisin da aka rawaito daga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake ce mata Juwairiya ummul mu'minin, uwar mu'minai, sai tuna Juwairiya, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga wajen matarsa Juwairiya ummul mu'minin bukratan, da sassafe, hina sallar subha, lokacin annabi ya sallar asbahi, wa hiya fi masjidiha, ita kuma tana cikin masallacinta, ma'ana wajen da ta yi sallah kenan, anan shine masjidiha. Summa raja'a ba'da an adha, manzo Allah sai ya dawo bayan yayi sallan walha, bayan yayi wayi gari sallah sallama, ko yayi sallan walha. Wa hiya jalisatun fihi, annabi har ya dawo ya sami tana zaune a wajen da ta yi sallah, tana ta salati wa annabi, tana ta azkar nata kai. Fakala, annabi ya ce ma zilti al-yawma ala al-halati allati faraqtuki alaiha, har yanzu yau na ga kin na fita na da na same ki har yanzu kina ta ibada. Qalat na'am, tace eh. Faqala annabi, annabi yake cewa laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin, bayan tafiya na zuwa masallaci na faɗi kalmomi guda huɗu kacal, in ji manzon Allah, salasa marratin, dukkaninsu su uku. Law wuzinat bima qulti munzu al-yawma, da za a auna da abin da kika faɗa tun safiya har lokacin da na dawo ɗin nan, lawazanat hunna, da wannan kalmomi guda hudun sun cika adadin wannan abin da kika faɗan, sun cika su lada. Menene ka faɗa ya Rasulullah? Annabi ke cewa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan ruwaya manzo Allah ce abin da na faɗa, wanda duk zaman da kika kina ta wurdi, kina ta faɗa faɗan abin da kike faɗi na ibada, wanda dukkan su karɓaɓɓu ne, amma wanda na faɗan ya fi shi lada abu guda huɗu ne. Na ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wato tsarki ya tabbata ga Allah, kuma yarda ya tsarkaka zuwa ga Ubangiji da sarki, adada khalqihi, adadin halittan Allah, a tara wannan tsarkin da yardan. Subhanallahi rida nafsihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji yardan zatinsa, yanda shi Ubangiji ya yarda da wannan tsarkin. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji madaukakin sarki, zinata arshihi, nauyin sikelin al'arshinsa. Subhanallahi midada kalimatihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, wato adadin kalmominsa. To anan wani ruwayan ya ce kuma abinda manzon Allah ce subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi yarda nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi. Wancan wa midada kalimatihi, wancan wa rida nafsihi wa zinata arshihi, wannan kuma subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi yarda nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi. Wannan bambancin su mun fahimta, wancan an yi wawul atafi, wannan kuma an yi ta maimaita subhanallahi subhanallahi a cikin sa. Allah ya taimake mu. To ruwayan nan akwai irinsa a cikin littafin al-Imam Tirmidhi. Shi kuma lafazin al-Imam Tirmidhi yana cewa ala u'allimuki kalimatin taqulihinna, Ba zan sanar da ke wasu kalmomi wanda zaki na faɗin su ba? Ta ce, menene kalmomin? Manzo Allah ce, ki ce subhanallahi adada khalqi, tsarki ya tabbata ga Allah adadin halittan Allah. Subhanallahi adada khalqihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji adadin halittansa. Subhanallahi rida nafsihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji yardan kansa. Subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi midada kalimati, subhanallahi midada kalimati, subhanallahi midada kalimati. A wannan ruwayan tikrar ne ya yawaita ruwayan al-Imam Tirmidhi. Yancin ruwayan, idan muka ɗauko ruwayan mu na farko wanda muka karanta na ita Sayyidatuna Juwairiya, wanda ummul mu'minin kenan, ɗaya daga cikin wato iyayen mu'minai, daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ruwayanta shi abin da yake cewa shine subhanallahi ɗin nan manzala ya faɗe shi ne, ya faɗa so hurhudu. Idan ka ce da ka ce subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, sai ka faɗa so huɗu. Sannan kuma sai ka sake ce subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi rida nafsihi, shi ma ka faɗa so huɗu. Sannan ka ce subhanallahi zinata arshi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi zinata arshi, ka faɗa so huɗu. Sannan kuma sai ka ce subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi midada kalimatihi, shi ma ka faɗa so huɗu. To idan ka faɗi wannan, manzo Allah ya ce yafi wurdin da Sayyidatuna Juwairiya ummul mu'minin ta yi kafin wannan lakanin ya bata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ruwayan kuma zaka faɗe shi ne so uku kacal. So uku in ka faɗa ka samu wannan ladan. Subhanallahi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi midada kalimatihi. Wayannan su ne wato ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzo Allah yake yi a dare da rana. Saka insha Allah a nan da mu tsaya. Wannan hadisai muna fatan al'umma su ɗauki darasi daga cikinsa wajen yawaita yin wa'innan ayyuka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi shi da kansa a kowane rana. Allah kuma ya ba mu ladan abin da muka karanta. Allah kuma ya tsare gabanmu da bayanmu tare da kariyansa. Ubangiji madaukakin sarki ya ƙara cusa ƙaunar manzon Allah cikin zukatanmu. Allah kuma ya nauye mizaninmu, ya nauye sikelin mu. Ubangiji madaukakin sarki ya sa harshen mu ya nauye da wannan kalmomi, mu yawaita faɗin sa a kowane lokaci, dare da rana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.